Da a ce babu zuciya, ƙaunar ki da ba ta mini lahani ba. Amma ni yanzu da in rasa ki gara na rasa rayuwata.
Ka tsane shi?
Eh, na tsane shi anti. Wannan bawan Allah bana so na ƙara ganin shi a kusa da ni. Kai ko gawata ne bana so in gan shi a kusa da ita.
Amma ka san abin da kake faɗi kuwa? Ina ganin kwakwalwarka ta samu taɓuwa.
Ina sane da abin da nake faɗa, ban samu taɓuwar hankali ba, cikin hankali na nake.
Kana da hankali kuwa Najib? Ko dai ka sha ƙwaya ne?
Ƙwaya tana juyar da hankali, amma ni ina cikin hankali na. Wannan bawan Allah abin da ya min ya sa kwakwalwata ta juye, ban san me nake ba anti. Yaya zaki da damusar da ta ritsa ki kina neman hanyar da zaki gudu ba yadda zaki ya zaki da ita anti?
Zan yi ƙoƙarin kuɓutar da kaina don kar ta cutar da ni.
To haka wannan bawan Allah yake. Haka yake anti a gurina. Baya son ci gaba na kwata-kwata anti. Ka ci amanar iyayenmu. Ba zan taɓa yafe maka ba.
Wai me Abdul ya maka da har kake masa irin wayannan kalamai marasa daɗi haka?
Ko da zan rasa raina ba zan bar shi aure Shamsiya ba, domin ita nake so. Idan har na bar shi ya aure ta, sai dai idan ba raina.
Ki tambaye shi, yanzu ki tambaye shi.
Abdul, maganar da Najib ya faɗa gaskiya ne?
Ba zai iya baki ansa ba anti, saboda ina da yaƙinin ba mamaki abin da nake zargi yanzu haka shi yake tunani a cikin zuciyar shi. Da kina da ikon kaiwa zuciyar shi ziyara, zaki iya ganin haka.
Lallai na ga alama abin da Najib ya faɗa gaskiya ne. Idan ko haka ne, babu shakka ka zama butulu, ka kuma karya alkawarin da yake a tsakaninku.
Dama can butuli ne, ke ce dai baki san shi a butul ba.
Ka daina kirana da irin wannan ƙazamar kalmar mara daɗin ji. Ka tsaya ka saurare ni ka ji abin da zan faɗa maka.
Babu abin da zaka gaya min in ƙara saurara ka ko in yarda da kai.
Wai ko me yake faruwa ne? Ko ku sanar da ni, ko kuma in je in sanar da yayanku.
Ina ta jin hayaniya, me yake faruwa ne?
Abdul ne da Najib suka samu matsala.
Matsala kuma?
Eh, tun da suka dawo daga asibiti, na lura babu jituwa a tsakaninsu.
Ha! Waya ku zo mu je falo. Ku zo mu je falo.
Tabbas, haka so yake. Na tabbatar da kina son Najib kamar yadda Hafiza ta faɗa.
A'a Umma, ni ba na son shi. Hasali ma Umma na tsane shi, ba na son ganin shi. Wallahi Umma ji nake kamar in kashe shi saboda baƙin cikin da ke damuna a cikin zuciyata.
Ke, kin san hukuncin kisan kai kuwa? Ko a gurin Ubangiji?
Eh Umma na sani, saboda tun ina ƙarama kin koya min addini.
Amma kike maganan kisan kai?
Amma
Kin ga, tashi mu zo ki je maza kicin ki ɗora min abinci.
To.
Wallahi kun ji na gaya muku, ba zan taɓa lamuntar wannan ba. A ce kuna faɗa tsakaninku, wai mai amfanin shi? This is the first and the last warning zan baku. Saboda ku sani ku amana ce a gare ni. Sai ka ce abokan gaba? Kuna ƴan uwa? And this is the last warning. Ku tashi kowane wuri kawai. Zo kai Abdul, ana son magana da kai. Najib, go and relax. Je ka huta tukuna.
Kar ki yawaita tunani.
Yana haifar da ciwon zuciya. In kika yawaita tunani, za ki haifar wa kanki ciwo.
Umma, ina mamaki yadda amana ta yi ƙaranci a duniyar nan.
Hakika amana ta yi ƙaranci. Don haka nake miki nasiha da kada ki ci amanar kowa, ko da kuwa ya ci taki, ki yafe masa. Ke ma sai Allah ya yafe miki laifin da kika yi mishi.
Umma, kina nufin ko da ko ina da ƙarfin ramawa?
Ƙwarai kuwa, ko da kina da ƙarfin da za ki rama, kada ki rama.
Na gode, Umma.
Tashi mu je ki min rakiya.
Wallahi yaya, ni ban san abin da ya haɗa ni da shi ba. Yake yi min irin haka. Ni dai kawai abu ɗaya na sani.
Me ka sani?
Ban zauna da shi a asibiti ba.
To kai me yasa baka je ka zauna da shi a asibitin ba?
Wannan shine babban kuskuren da na tafka, kuma ina da na sanin yin hakan.
Look, baka da na sani. Because babu da na sani a idonka. There is no remorse in you. Kake gaya ma da ka sani. As from today, duk wani abu da zai faru a gidan nan dole ne ka zo ka yi reporting a gare ni. And this is a standing order given to you. Ka ji ni ko baka ji ni ba?
Wallahi na rasa irin wannan masifa, Alhaji. A ce kuna ‘yan uwan juna amma ba kwa so ku jitu inuwa ɗaya?
Ki ƙyale su kawai, na san abin ne. Zan ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki ne a kansu.
Ya dai kamata.
In an ce gobe su ba su ƙara ba. Sai ka ce enemies.
Allah.
A'a, muna dai garin da na faɗa maka za mu koma. Gaskiya ba yanzu ba, sai nan da kwanaki 5 zuwa 6 zan shigo gari tukun. Insha Allahu in na zo zan neme ka. Ok, to shikenan, sai ka ji ni. Anti Shamsiya, wa alaikum assalam. Ok, to ga nan zuwa.
Daga ina kake? Kuma da wa kake waya?
Daga kasuwa nake, kuma da Nura nake waya.
Lalle ku ka tafka babban kuskure na yin waya da shi.
Kuskure kuma anti?
Ƙwarai kuwa kuskure. Domin ina ji a jikina 'yan sanda suna bibiye da mu, shi yasa in ce ka tafka babban kuskure.
Kina nufin duk inda muka shiga suna bibiye da mu?
Ƙwarai kuwa. Domin ina ji a jikina suna tare da Nura. Kuma sannan kaga idan har ya ji jiki dole zai faɗa musu gaskiya. Kai ba ma wannan ba, 'yan sanda suna da fikirin da za su fahimci komai sannan kuma su gane cewa kun yi waya da shi.
Kai ya na ga duk ka da hankalinka kuma sai zufa kake, lafiya?
Kaina ne ke mun ciwo.
A kawo maka magani?
A'a, gode.
Ina so ka kira namban da aka kira ka da ita.
Ka yi ƙoƙarin kashe wayarka. Kada su yi ƙoƙarin su kira su san inda muke, sannan kuma ka ciro layin ka bani.
Na karya layin anti. Yanzu menene abin yi? Wace hanya kuma za mu bi don mu tseratar da rayuwarmu?
Kar ka damu. Ka kwantar da hankalinka sannan ka samu natsuwa. Ni na san duk wata kafa da zan bi in toshe domin kar su same mu.
Gaskiya anti, ƙwaƙwalwarki na ja.
Wayar a kashe take ko?
Eh, a kashe take. Amma ya aka yi kasan haka?
Saboda haka tafiyar take, kuma haka salon zai tafi. Saboda tana da kyakkyawan nazari akan abin da ta sa gaba. Tana bibiyar duk abubuwan da ta sa a gabanta.
Dan Allah ku rabu da ni, kar ku saka ni cikin damuwa.
Ba za mu sa ka cikin damuwa ba in har ka ba mu amsoshin tambayoyin da muka yi maka.
To wani irin haɗin kai kuke so bayan wanda na baku?
Ba za ka samu damuwa tsakaninmu da kai ba idan har ka faɗa mana gaskiya. Ina son ka faɗa min menene gaskiyar abin da ke tsakaninka da Abdul da Shamsiya da kuma Sadiq.
Babu abin da ke tsakanina da su.
Da a ce babu zuciya tausayi ba ma ji shi ba. Da a ce babu zuciya alkawari ba ma yau shi ba. Da a ce babu zuciya ko kai na ma ba ma sani ba.
Asma'u, har kin kammala girkin nan ne?
Na Umma. A'a, saura kaɗan in ƙarasa.
To je ki ɗaki ki ɗauko min flask akan dressing mirror ki zo mu yi magana.
To shi kenan.
Ya masoyiya ta gwara a ce mun yi mutuwa da irin wahalhalun da muke faɗawa na rayuwa. Komai na kina a kasan zuciya ba biketo ba rayuwa jinin jiki na da babu.
Ajiye min shi.
Umma, wace magana ne kika ce za mu?
Yawwa, kin san abin da nake so da ke? Idan Umar suka sake samun ki, kar ki yadda ki kuskura ki nuna musu cewa kin san wani abu dangane da rigimar da ke tsakanin Abdul da Najib. Ko da wasa, kar ki kuskura ki faɗi maganar da ta jibanci wannan rigima.
To Umma, amma wani abin ne ya faru?
A'a, ba abin da ya faru. Ba na dai so mu shiga rigimar da ke tsakanin gidansu da gidansu Shamsiyya ne.
Umma, kina nufin ke ma kin san abin da ke faruwa?
Na san wasu, ban san wasu ba. Iyaka dai ina ƙara jaddada miki, ina jan kunnenki. Kar ki kuskura ki faɗi wata magana irin wacce kika faɗa a baya. Ina fatan kin fahimta. Najib, lafiya ka shigo ba sallama?
Na ta sallama baki ji ni ba ne, Umma.
Ya masoyiya ta gwara a ce mun yi mutuwa da irin wahalhalun da muke faɗawa na rayuwa. Komai na kina a kasan zuciya.
Wai lafiya kuwa?
Umma, lafiya ƙalau, amma ina so mu yi wata magana ne.
Bismillah, ga guri. Ina jin ka.
Na rasa me yake min daɗi, Umma. Kunnuwa na rabon da su ji wani abu mai daɗi. Na manta.
Ban fahimce ka ba, Najib.
Umma, na kamu da soyayyar Asma'u. Ya zama dole in nemo inda suke in ji dalilin da yasa take so ta kashe ni. Ƙarya kake. Ba so na kake ba, Abdul.
Yaro ne mai haƙuri da sanin ya kamata bisa ga dukkan alamu halayensa sun nuna haka. Amma abin na lura da shi shine bisa ga dukkan alamu na fuskanci kai ɗin nan baka jituwa da shi. Wallahi kun ji na gaya muku ba zan taɓa lamuntar wannan ba. A ce kuna faɗa tsakaninku wai mai amfanin shi? This is the first and the last warning zan baku. Saboda ku sani ku amana ce a gare ni.
Me yasa zuciyata take so ta ci amanata? Ina ma a ce Ubangiji bai halarci soyayya ba.
Ina ma a ce Najib ya mutu tun kafin yayin ya dawo. Kai cuna da wannan lokacin mara amfani. Na yi da na sanin barin shi a rayi ba tare da na kashe shi ba.
Dan Allah kakka azabtar da ni ta wannan hanya. Kai haƙuri, zan faɗa maka gaskiyan abin da na sani tsakanin Najib da Abdul.
To na ji, faɗa min abin da yake faruwa.
Abin da na sani shine
Ya masoyiya ta gwara a ce mun yi mutuwa da irin wahalhalun da muke faɗawa na rayuwa. Komai
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da Allah ina tambaya ne.
Yi tambayar ki, kar ki damu.
Gaskiya ita kyakkyawa ce, gata da natsuwa, babu shakka ita ya dace ta zama matata.
Ba da kai nake yi ba.
To idan ba da nike ba, da wa kike?
Bawan Allah, da kai fa nake magana, kayi shiru kuma kana kallo na.
Ai gani na yi tambayar da kika yi ya riga ya baki amsa. So ba buƙatar sai na yi magana.
Gaskiya ya haɗu sosai. Ɗaya bayan ɗaya yake yin maganarsa. Ya burge ni sosai.
To yi tambayar ki.
Ba ma sai na yi tambaya ta ba. Wannan ma ya wadatar. Sai an ji mu.
Karka damu. Yanzun nan zaka ga ta tsaya. Sai ka ga ta waigo da murmushi.
Haka kuwa, kaga ta tsaya.
Za ta iya tsayawa ta yi wani abu daban kuma.
Allah?
Ƙwarai.
La, ka gani? Wallahi ta saki.
Da alamun dama ba tambaya ba ce ta kawo ta. Wani abu.
Yaya, karka damu, na san za ka samu daman yi mata magana a tsanake. Za ta neme ka da kanta. Manura, manura.
Kun ji abin da na sani tsakaninsu.
Ok. Tashi ka tafi.
Na gode.
Me yasa suke so su kashe shi? Idan ko har yana da gaskiya, to me yasa kowa yake ƙoƙarin ya ga ya ɗauran shi? Babu shakka, shi ma da abin da ya aikata musu.
Tun da na ga oga ya yi shiru yana kallon hoton Najib. Akwai lauje cikin naɗi, amma bari mu ga me zai yi.
Kawai dai na san ba ta so na, ranka ya daɗe.
Lokacin da ka samu rauni, kai ka asibiti akai ko kai ka kai kanka?
Kai na akai, ranka ya daɗe.
Ta yaya aka kasancewa kai ka akai?
Faɗa min akai.
Wa ya faɗa maka?
Shamsiya ce ta faɗa min.
Ta yaya za a yi wanda baya son ka, baya ƙaunar ka, har ya ɗauke kai kai nemo maka lafiya?
Ban gane ba.
Yana nufin kai da kanka ka faɗa mana ka ce Shamsiya ba ta son ka. To in ko har haka ne, ta ya za a yi wanda bai son ka zai ɗauke ka ya kai ka asibiti? Kaga kenan ga dukkan alamu ba ta yadda za a yi wanda baya son ka ya ga ciwon kana yunƙurin mutuwa sannan shi da kanshi ya ɗauke ka ya kai ka asibiti don ya ceci rayuwarka. Haka yana nufin kana da masaniya akan rashin lafiyanka, kuma ya tabbatar mana cewa Shamsiya ba ita ta kai ka asibiti ba.
To amma wa ya kai ka asibiti?
Ba zan muku ƙarya ba. Shamsiyya ce dai ta kai ni asibiti.
To ina za mu ga Shamsiya?
Gaskiya ban san inda za ka Shamsiyya ba. Ban san me.
Kana iya tafiya. Kaga, a duk irin maganganun da yake faɗa mana akwai alamun rashin gaskiya a tattare da shi.
Saboda haka ba zan lamunta ba Wannan yana ɗaya daga cikin rashin imani da rashin tausayi. Ku kwashe min takarduna na gidaje da kamfanoni ku ɓoye. A ce ni da gidana ba zan yi ajiya ba, in dawo in ɗauka? Sai ku ɓoye min takardu? Ba rashin imani ba ne wannan? Saboda haka na ba ku awa ɗaya tal ku fito mana duk inda takarduna suke, wallahi kuna son zaman lafiya kenan.
Wallahi Alhaji, tun da ka ajiye takardun nan ko zama ban taɓa canza musu ba.
To baki taɓa canza musu zama ba, suna da fuka-fuki ne za su tashi? Ko takardun laya ce za ta ɓata?
Yaya? Takardunka suna gurin Najib domin shi na gani ya ɗauki takardun nan.
Najib?
Ƙwarai kuwa, takardun suna hannunsa.
Takarduna suna hannun Najib?
Takardunka suna hannun shi, na gan shi da su.
Assalamu alaikum.
Ina takarduna suke?
Yaya, ni ban ɗauka maka takardu ba.
Ina takarduna na gidaje da filaye na da kamfanoni na ina suke?
Amma idan ka ce ni na ɗauka to mu bashi a ni na ɗaukan, amma dai na san wallahi ban ɗauka ba.
Ka fito mai da takardunsa in za ka fito masa da su, domin takardun ni na ga lokacin da ka ɗauki takardun nan suna hannunka.
Ni na ɗauka mishi takardu?
Ƙwarai da gaske.
Shi kama takarduna.
Ka zo kana wani ƙaramin murya da fuskan tausayi, in za ka je ka ɗauko mai takardu ka je ka ɗauko masa takardu.
Kai, yi shi. To. Ina takardun? Ina takardun nawa?
Yaya, inda na aje takardun ne na duba ban gansu ba.
You are very stupid. You are very stupid. Ina takarduna suke? Ka fito min takarduna. Ina takardu suke?
Yaya, wannan shine dalilin da ya sa na ƙi zuwa asibiti da duba shi, sakamakon ɗauke takardun ƙadarorinka da ya yi. Kuma na tabbata rashin lafiyan shi tana da nasaba da wannan takardun.
Takardu. You are very stupid. Ina takarduna suke?
Haba Alhaji, ka bi a hankali mana kar ka jin Alhaji.
Ina takarduna? Get out. Haka ke aka haɗa wannan suke duba. Takardu suna da fifike na su tashi sama? Ko laya ce takardun da ba zan gansu ba? Ina rashin imani ne. Duk inda takardun suke fito mana su. In ba haka ba na lahira sai fi ka jin daɗi. Kawai. Ko ba da kai nake ba?
Yaya, kai ina Ina takardu?
Ina takardu?
Ina takardu? Ina takardu?
Yes.
Ina takardu?
To dama idan an bi daga-daga na kume ne.
Wato muna ba ku haƙuri.
Kamar yadda kuka sani, wannan shiri na Ladidi mun ɗan dakata muku da shi.
Za mu yi amfani da wannan damar mu ɗan ba ku haƙuri zuwa ɗan wani lokaci.
Muna masu ba ku haƙuri a bisa faruwar haka.
Hakan ya faru ne sakamakon ɗan fita da muka yi don kawo muku ci gaban wannan shiri mai suna na Ladidi.
Saboda haka muna godiya ga irin ba da gudunmawa da kuke yi mana na wajen kallon wannan shirin.
A wannan karan mun yi ƙoƙari wurin ganin wannan gyararraki.
A ci gaban shirin za a ga ci gaba da dama wanda sai kun kalla za ku yi alƙalanci.
Usama, ka cuce ni, ka cuce rayuwata. Me zan yi domin in ɗauka fansan abin da ka yi min? Wannan ce rayuwarka ko?
Sunanta Ladidi. Masoyiyata ce.
Okay.
Neman ta nake, kuka ganta?
Da Allah wannan nake nema. Masoyiyata ce, sunanta Ladidi. Ko ka ganta?
Salamu alaikum. Malam, da Allah wannan baiwa Allah nake nema. Sunanta Ladidi. Masoyiyata ce malam.
Gaskiya ban san ta ba.
Kai, ina ga mun Ladidi.
Ladidi, wace Ladidi? Kai, baka san Ladidi ba?
Aba Ladidi, tun da na ganki fas kallo da na miki na janna sai. Shi yasa na taho da ki, kuma nan da na kawo ki wata duniyar kika zo daban.
Thank you so much.
Mun gode. Mun gode.
Mun gode.
Mun gode masoyanmu.
Ni ne nan na Ladidi.
Sai na faɗa ba. Na san kun san ni ne na Ladidi.
Na Ladidi! Na Ladidi! Barin shaida muku, ni ne nan na Ladidi.
Ku ci gaba da bibiyan mu a tashar mu ta YouTube channel mai suna Arewa Media.